Sanadiyyar knockout har wata baiwa Allah, wata dattijuwa, mun rasa ta, ta rasu.
Allah, in aka ce maka magariba ta yi, daga 'ya budurwa, matar aure, ƙaramin yaro ba za ka gansu a waje ba.
To ka girmama mutum a matsayin shi na mutum, mu fahimci juna, mu zauna lafiya.
A ciki ne zaka ji an samu irin su Wambai, su Sarkin Yaƙi, su Galadima da sauransu.
Magana.
Yau masu unguwanni sun kawo mana ziyara ƙarƙashin jagorancin mai unguwa Idris Muhammad Adamu, wanda shine shugaban masu unguwanni na gundumar Rigasa baki ɗaya. Ga yanda zantawa mai kasance da su da kuma ziyarar da suka kawo.
Magana.
Da farko mun zanta da Shita Abubakar, mai unguwar Lokoja Road Rigasa, wanda ya yi mana bayani akan abin da ya shafi tarbiyya, musamman ma na ƙananan yara gurin sa su a makarantu.
Sunana Shita Abubakar, mai anguwar Lokoja Road, sarkin gida na sarkin Arewa, gundumar Rigasa. A da in aka ce magariba ta yi, wala ba za ka ga yaro ɗan shekara 10 ma yana yawo ba. Amma yanzu saboda ƙarancin tarbiyya, sai ƙarfe 11 za ka iya ganin yaro ɗan shekara 10 an aike shi a gida ko ya je neman wani abu. Wannan yana daga cikin ƙarancin tarbiyya. Domin irin wannan abun shi ke kawo ɗa ya fanɗare ma uba. Domin uba bai san me wani ya zo yake aiwatarwa game da ɗan shi ba. Amma ko idan aka ce yaro ya je sallah ya dawo yana tare da uban shi, ka ga ba zai ɗau tarbiyyar wani ba, tarbiyyar nan ta mahaifin shi ita zai ɗauka. To don haka ina kiranye ga al'umma don Allah akan wannan tarbiyya shi kaɗai yanzu in aka ɗauka, to wallahi za mu ci gaba. Sai maganar iyayen da ba sa iya sa 'ya'yansu a makarantu. Su sani fa Allah ya ba su dama ne, wani yana nan yana neman irin wannan ɗan Allah bai ba shi ba. To kai kuma da Allah ya baka, to ya kamata ka kula, ka san abin da ya kamata, ka jajirce da sauransu. Ina ma iyaye wannan roƙo. Sai kuma game da aikace-aikacen da gwamnati take yi, don Allah mu ringa yi ma 'ya'yanmu kiranye. Kayan gwamnati ba kayan wulaƙantawa ba ne, kaya ne namu kuma na ci gabanmu. In ko aka ce an wulaƙanta su, to wallahi mu muka koma baya.
Mai unguwar Lokoja Road a Rigasa ɓangaren kudu, wato Malam Suleiman Armayau, wanda kuma shine sakataren ƙungiyar masu unguwanni na gundumar Rigasa, shi kuma ya jawo hankali ne kan abin da ya shafi muhimmancin zaman lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana mai unguwa Suleiman Armayau. Na fito daga Rigasa, ƙasar Mashi Gwari, nan Lokoja Road, ɓangaren kudu. Ni ne sakatare na ƙungiyar masu unguwanni na gundumar Rigasa. Ina kira ga zaman lafiya da biyayya da haƙuri da juna. Masu especially ɓangaren fahimta na addinai, babu abin da zai kawo mana ci gaba irin haɗin kai. In ba ku haɗu ta wurin addini ba, kun haɗu a wuri na ƴan uwantaka. To ka respecting ɗin wannan, ka girmama wannan. Allah ne ya san abin da ya so yi ka a musulmi ko a Christian, amma duka ya yi ku mutane ne. To ka girmama mutum a matsayin shi na mutum, mu fahimci juna, mu zauna lafiya. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Zaman lafiya shi ke kawo ci gaba, shi ke kawo yawaitan arziki, shi ke kawo wasu abubuwa da yawa na rayuwa. Shi yasa ba abin da za mu kira da shi irin haƙuri da juna da ci gaba. Duk in al'umma ta riƙe wannan, to ya fi komai da za ta riƙe. Sai kuma kira na biyu, zan kira ga dillalai ne da Allah da Annabi. Wannan har na sa roƙo a ciki, muna neman haɗin kansu domin zaman lafiyar al'umma. Zai zama da lokacin da wani zai shigo haya ne ko siyan gida a ko'ina a wannan gari namu na jihar Kaduna, muna ko arewa, saboda dalilai na tsaro, ya zamana an sanar da masu unguwanni ko masarauta, domin su za su yi bincike ina ka fito, ina ka fito, mai ka baro. Don muna da link na dukkan masarauta na arewa gaba ɗaya. Akwai takardu da idan za ka bar wuri, kakan anshi takarda wurin dagacinka ko wurin mai unguwarku zuwa inda ka nufa. To wannan takarda take nuna mana wannan yana mazaun mutumin kirki ne, kuma yana zaman lafiya cikin al'umma. Wanda sa kuma mu yi masa irin wannan karɓa na mutumin kirki da kuma wanda ya kawo mana ci gaba da zaman lafiya a unguwarmu. Muna kira da dillalai, duk lokacin da aka zo wani abu, da Allah involving ɗin masu unguwanni a ciki, su san wannan baƙo ya zo haya ne ko siyan gida. Shine wannan roƙo da nake yi, Allah shi mana jagora.
Shi kuwa mai unguwa Abdullahi Janaidu daga Saminu Garba Street, Makarfi Road, ya jawo hankalin iyaye ne da su kula wurin tarbiyya, su daina sakinsa sakaka, domin ya ce mafi akasari sai ka ga yaro ya ɓace a ta neman sa kuma ba za a gan shi ba wani ma har abada kenan.
Sunana mai anguwa Abdullahi Junaidu, layin Saminu Garba Street.
By Makarfi Road. To alhamdulillah, saƙonni suna da yawa, sai dai a taƙaice maganan tarbiyya dai za mu ƙara yi akan maganan tarbiyyan yara. Don abin da ya fi damun mu kenan, musamman irin abubuwan da muka gani da sallah na yara da suka zo da shi, za ka ga sun ɗauko wasu al'adu na wasu, irin buga knock out ɗin nan mai ƙara, ka ji kamar bindiga aka harba. Sanadiyyar knock out har wata baiwa Allah, wata dattijuwa, mun rasa ta, ta rasu. Wannan ƙaran ya firgita ta, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, an rasa rayuwarta. So don Allah muna jan kunne iyaye su rinƙa lura da ɗabi'un yaransu da kuma su waye suke mu'amala da su, kuma su rinƙa sa ido suna tsawatarwa. Ba kowane abu ne yaro zai zo da shi a ansa ba ko kuma a sa mai ido. Sa idon ba shi ne gata ba. Gatan in yaro ya zo da abu a duba a ga abun nan da ya zo da shi mai kyau ne, in mai kyau ne a taya shi abun nan, in kuma ba mai kyau ba ne a sa ido a tsawatar a nuna mai illan abun. To da dama gaskiya muna da wannan matsalolin, sai kuma yawan ɓace-ɓacen yara sun yi yawa. Za ka ga yara kowane gidajen mai, musamman da sallan nan, za ka sami yaro huɗu, biyar a gidan mai anguwa. To tsakani da Allah kuma yaro za ka ga ɗan shekara 3, shekara 2 da rabi, shekara 4, haka duka irin su ne. Wasu sai ka ga in sun ɓacen ma ba gani ake ba. To don Allah iyaye su ƙara sa ido a kan yaransu.
Mai unguwa Muhammad Kabir Usman na Miyetti Allah Makarfi Road Rigasa Kaduna shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya jawo hankali kuma ya ɗan bamu kaɗan daga cikin tarihin abin da ya shafi masarautu.
To, sunana a mai unguwa Alhaji Muhammad Kabir Usman. Na fito daga Miyetti Allah ne a Makarfi Road, a ƙarƙashin yankin Sarkin Maƙera Alhaji Isiyaku Abdulwahab Umar. Yawa ni ɗaya daga cikin masu unguwanninsa ne. Sannan a ƙungiyance muna tafiya, ni ne ainihin wakilin hulɗa da jama'a, wato PRO na wannan tafiya tamu. Eh to, daidai gwargwado, wato muna da matakai kamar guda biyar ne. Muna da mai martaba Sarkin Zazzau, wanda yanzu cikin yardar Allah Ambassador Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli shine Sarkin Zazzau na wannan lokaci da muke ciki yanzu. To bayan shi akwai 'yan majalisarsa wanda ya kama tun daga kan ainihin wazirin Zazzau zuwa har kan sarkin dogarai. Wannan 'yan majalisarsa ne. Amma ainihin masu binsa su ne hakimai. To hakimai su akwai doro biyu. Doro na farko akwai hakimai masu ƙasa, wanda za a ce daga yanki kaza zuwa yanki kaza na hakimi wane ne. Akwai hakimi wanda shi kuma bai da ƙasa, amma sakamakon ya riƙe wani muƙami mai muhimmanci a cikin ƙasa ko a cikin jiha, ya ba da gudunmawa mai kima, to masarautar Zazzau za ta duba ta ba shi matsayin hakimci, amma shi bai da ƙasa. To daga hakimai marasa masu ƙasa sai kuma a dawo kan sarakuna, wanda muna kiran sarakuna amma a masarauce ana kiransu da suna dagatai ne. Idan ka ji an ce dagatai, to sarakuna ne wanda suke na yankuna na cikin wanda suke ƙarƙashin gunduma. Su ake cewa sarakuna, amma ainihin sunayensu su ne dagatai. To shi dagaci ɗin nan shi ma hawa biyu ne. Akwai dagaci, akwai gora. Eh, wanda za ka ji an ce gora, to shi ya ɗan girmi mai anguwa a matsayi amma bai kai matsayin dagaci ba. An yanki wani wuri wanda za a ɗan samu masu unguwanni biyu ko uku a bashi. Amma duk dagaci yana da 'yan majalisa. A ciki ne za ka ji an samu irin su Wambai, su Sarkin Yaƙi, su Galadima da sauransu. Duka irin wannan maza da sarkin fada, maji daɗi, sarkin samari, duka na wannan rukuni na shi dagaci yakan samu irin waɗannan 'yan majalisu nashi. Sannan ga masu unguwanninsa. To masu unguwannin ne akan zo ya zamanto an samu shugaban masu unguwanni a cikin fadar, wanda shi ne yake sa ido a kan kaiwa da komowa na sauran masu unguwanni.
Da haka muke cewa muna godiya ƙwarai da gaske a wato masu unguwanni na gundumar Rigasa Kaduna. Da fatan an koma gida lafiya.